الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka, ranar Alhamis. Yau nawa ne ga wata? 15 ga watan boko kenan ko? 15 ga watan August, shekara ta 2024 a lissafin Turawa na addini kuma fa. 10? Ok, yau 10 ga wata ko tara ne? A 10 ne ko tara? 10, to 10 ga watan Safar, shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ai da shida, afwan, a hijira kenan. Barkanmu da kasance a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero, masallacin Juma'a da muke gabatar da wannan karatu na Riyadu Salihin a duk sati-sati bayan hutu mai tsawo da muka yi tun kafin azumi, sai yau Allah ya dawo da mu. Muna fatan Allah ya sa mana albarka cikin abin da ya gabata, abin da ya saura kuma Allah ya ba mu nisan kwana da amfanuwa, Allah kuma ya taimake mu ya riko da hannunmu. A cikin wannan littafi na Riyadu Salihin, yau za mu ɗora akan hadisi na 28. Hadisi na 28, hadisin Anas ɗan Malik. In za ku iya tunawa, mun tsaya ne akan hadisin da yake bayani akan rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwan da suka faru da yarsa Fatima, abinda ta zo take faɗa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala lamma saqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'ala yataghashahu al-karbu, faqalat Fatima radiyallahu anha wa karba abatahu, faqala laysa ala abiki karbun ba'da al-yawmi. Falamma mata qalat ya abatahu ajaba rabban da'ahu, ya abatahu jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibril nan'ahu. Falamma dufina qalat Fatimatu radiyallahu anha atabat anfusukum an tahsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin Anas ne dan Malik ya ruwaito shi. Mun yi tarjamar Imam Anas a baya, Allah ya yarda da shi. Yana cikin ƙananan sahabbai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine yake ba mu labari lamma saqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ciwo yayi tsanani wa annabi, shine saqula, shaddal marad, ciwo yayi tsanani ga annabi. Wannan yana nuna cewa manzon Allah kafin ya bar duniya sai da Allah ya jarabe shi da cuta mai tsanani, zazzabi mai zafi ya same shi. Shine lamma saqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ay lamma ishtadda al-maradu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ja'ala yataghashahu al-karbu, wato tsananin mutuwa, tsananinta ana cewa al-shiddatu min sakaratil maut, ta bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai bar duniya. Kuma ya wahala ƙwarai, saboda hadisin da manzon Allah ke cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya.
Wanda ya fi kowa shiga cikin ibtila'i da jarrabawa shine annabawa. Da aka yan uwa ku sani, lokacin da annabi ya zo zai bar duniya, wato ciwo bai ƙyale shi ba, ya shiga tsanani ƙwarai da gaske na sakaratul maut. Me yasa? Saboda uluwu rutubatihi wa makanatihi, girman darajarsa da kuma matsayinsa. Shi yasa Allah bai masa kaɗan ba, sai masa mai ƙarfi. To haka sunnar rayuwa take, cewa duk mutumin da yake da imani a wajen Allah, to in Allah izo jarrabansa yakan ɗora masa jarrabawa mai nauyi. Da haka in wata masifar ta same ka, to ba mamaki kana da ƙarfin imani ne a wajen Allah. Nana Fatima yarsa ce, sai ta yi magana ta ce wa karɓa abatahu. Kalmar wa kalma ce ta annadb, wato akwai kalmomi da Larabawa suke yi in suna kira akan wani abu. Maimakon ta yi ihu, ta yi ƙara. Yanzu mu idan muna so mu nuna damuwarmu akan wani abu, ba cewa muke yi wayyo Allah mun shiga uku, wasu dai kalmomi irin wannan. To ita maimakon ta yi wannan, saboda me annabi bai ba su dama su rinka aikata irin wannan ba lokacin da suka ga tsanani ya shiga mutum, ya kama mutum, ko mutuwa ko wani abu. To sai ta yi amfani da wannan wa karɓa abatahu, bata ɗauka sautinta ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai batta ko bai basu a tarbiyya su ainihin wato yi irin waɗannan abubuwa. Ta ga zazzaɓi ya yi yawa, sai ta ce ya damuwa ga babanta, ya damuwa, ya tsanani. To shine ya daga shahul karbu ɗin, shidda, tsanani wanda zai sa in wani ya gani zai damu. Ta kama annabi saboda zazzaɓi ne ya yi shi, sai ana zuba masa ruwa kafin ya bar duniya. Don haka take faɗin wannan kalma don nuna cewa babanta yana cikin wani tsanani, wa karɓa abata. Bata iya haƙuri ta yi shiru ba, sai babanta sai maida mata amsa ya ce la karɓa ala abiki. Abin da yake nufi babu wata damuwa, babu tsanani, babu kunci, la nasaba wala wasaba wala alama, ba gajiya, ba wahala, ba raɗaɗi ya Fatima akan babanki. To kenan kaga tana nufin babanta ya shiga kunci saboda ciwo, ya shiga damuwa, ya shiga raɗaɗi, ciwo ya dame shi. Ba wai tsoron mutuwar annabi yake yi ba, a'a, shi ya san me zai je tarar. Ni ne da kai idan mutuwa ta zo mana dole mu tsorata saboda ba mu san me za mu tarar ba. Sai ya ce a'a, yau babanki bayi da wata damuwa, bayi da wahala, bayi da gajiya, babu raɗaɗi a tattare da shi, saboda ai zai bar li'annahu yantaqilu min daril akdar, ai zai bar gida ne na wahala da gajiya, ila jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai je ya shiga gidan aljanna. Da aka bai da bakin ciki babanki, bai da damuwa a yau. Zai bar darul bala'i, gidan duniya kenan, gidan bala'i, ila darul khuludi, zuwa gidan dawwama, gidan tabbata, was-safa, kuma gidan tsarki. Ta ce alamu suna nuna cewa Ciwo ya tsananta kuma annabi zai bar duniya. Falamma mata, yayin da annabi ya rasu, a wannan lokacin Allah ya masa rasuwa. Amma ya mata albishir cewa babanki ba bai da damuwa, ba bakin ciki, ba tashin hankali, ba kamar yadda ke faɗa ba. Yana rasuwa sai ta ce ya abata, tana nufin baba ne, shine abata. Wannan ha'un ɗin a larabci ana ce da ita ha'u sakt. Abata ba a cewa abatahu, a abata. Ajaba rabban da'a, ya kira, ya amsa kiran ubangijinsa. Labba nida rabbihi, ya amsa kiran ubangijinsa. Wannan maganar tana tabbatar mana da irin abin da annabi ya tarar da shi, kamar yadda za mu zo yi magana akan rasuwar annabi din, tunda hadisi yana magana ne akan motun nabi. Zaɓi aka ba shi malam, zaɓi aka ba annabi, za ka tafi ko za ka zauna? Kun gane kuwa? Mala'ika da ya zo ba ɗaukar ransa ya yi ba, shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaɓi ya ba shi. Ubangiji ya ce a gaya ma, kana so ka ci gaba da zama a wannan duniya ko kuwa za ka koma ga Allah? Ya zaɓi ar-rafiq al-a'la, ya ce ya yadda ya haɗu da Allah, ya yadda ya haɗu da manya-manyan abokanan zama maɗaukaka, ma'annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Da haka ya amsa kira, Allah ya kira shi, ce ya Ubangiji na, ubangijin da ya kira shi, ya abata jannatul firdausi ma'awa, ya baba, aljannan firdausi ita ce makomarka. Ta sani abin da Fatima ta faɗa haka ne, annabi yana cikin aljannar firdaus, ita ce a'lal jinan, duk cikin aljannatai gaba ɗaya babu aljannar da kai aljannatul firdaus. Da haka annabi can zai tafi. To wanda zai tafi aljannar firdausi zai zaɓi wani abu sama da ita ne? Ai babu wani abu sama da ita. Duniya gidan wahala, duniya gidan ɓacin rai, duniya gidan kuka, duniya gidan baƙin ciki, duniya gidan damuwa, duniya gidan wayyo Allah ni yasu, yau farin ciki gobe baƙin ciki, mashakil. Kowa idan ya zauna ya gaya maka matsalolinsa, hankalinka bai zai ɗauka ba. Kowa yana cikin matsala, ba wanda za ka tuntuɓe shi bai da damuwa. Kuma ka tsaya ka yi tunani ka ga waye bai da damuwa, faɗe shi, ka faɗa. Wallahi wani damuwarsa ma shine dalilin kisarsa, damuwar wani shine dalilin mutuwarsa. Jininsa zai hau, bai sani ba, haka zai tafi, ciwo ya ta kama shi, kuma damuwar ƙaruwa take yi. Ba abin da ke rage damuwar ɗan adam a wannan rayuwar irin zikirullah, ambaton Allah da kusantar Ubangiji. Duk wanda yake sallah yana kusantar Allah, yana zikiri, yana ambaton Allah, to damuwar wannan duniya za ta yi karanci gare shi. Ba wai ba zai shiga damuwar ba, bai isa ba, tunda dai yana rayuwa dai a bayan ƙasar nan, to zai shiga damuwa. Amma kun san me zai sauƙaƙa mai damuwar? Imani, kusantar Allah, yin sallan nan da kake gani, wallahi tana da tasiri a gyara mana rayuwa da jin daɗin rayuwarmu. Kun san me yake kwantar mai da hankali duk da yana cikin matsala? Zikiri. Wannan salatin annabin da kake yi, wannan istighfari, wannan zuwa masallaci da kake da wuri ka zauna kana ta tuba, wannan ƙur'anin da kake buɗewa kana karantawa, wallahi iya da tasirin da naira miliyan 1000 ba za ta baka ba. Sukunin da ake samu akan bin Allah, kwanciyar hankalin da ake samu akan biyayya ga Allah da riƙon da addini, babu wasu biliyoyin kuɗi da za su iya saya ma, babu su. Amma wata aljanna ce ba wanda ya ɗanɗane ta sai wanda ya shige ta, wanda Allah ya taimake shi ya riƙa Allah, yana bin Allah, baya sakaci da farillan Allah.
Zai samu wata sukuni, wani nutsuwa wanda ya tara biliyoyin kuɗi bai da shi. Wa ya ce maka tara kuɗi shine kwanciyar hankali? Wa ya gaya maka? Ka je ka tambayi masu kuɗin, za su gaya maka. Na rantse maka da Allah ɗaya, wani yana da kuɗaɗen da bai san yawansu ba, amma wallahi kai da kake kwana kana cin miyar kuka da tuwon masara, kai da baka da 5,000 yanzu a jihunka, wallahi ka fi shi nutsuwa, ka fi shi nutsuwa. Ko ba komai kana iya yin sallah biyar a cikin jam'i. Shi ko wataƙila juma'a ma ba a iya ganin sa, da yawansu ba a san ma a ina suke sallar juma'a ba, ba za a iya nuna wani masallaci suke sallar juma'a ba. Akwai masifar da ta wuce a raba ka da zuwa jam'i? Akwai wani jin daɗi da za ka yi a duniya a ɗauke shi a matsayin jin daɗi a shari'a ka nisanci Allah? To sai a tara maka duniyar, a baka duniyar kuma a nesantar da kai da zuwa ka ji inda Allah zai ce annabi ya ci. Wannan wani karatu ne ba kowa yake fahimtarsa ba. Da aka komawa ga Allah jama'a shine maganin bakin ciki ga wanda Allah ya sa ya aikin ƙwarai. Ta ce babu bakin ciki a tare da kai, aljannar firdausi ita ce makomarka. Duk aljannatai suna nan da yawa, aljannatai da yawa da yawa da yawa, kala kala ne. Kamar yadda a duniya ma birane ai daban-daban ne ko, manya-manyan gidaje ma daban-daban ne. To haka Allah ya tsara aljanna, ita ma daban-daban take. Akwai wacce tafi kowa, tafi kowace aljanna, ita ce alfirdaus. Annabi mai sammu sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi ya baku aljanna firdausi, fa innaha a'lal jinan. Annabi ya ce ita ce mafi ɗaukakan aljanna gaba ɗaya a wajen Allah. Da haka duk wanda zai roƙi Allah ya roƙe shi da babban masaki. In za ka ce Allah baka aljanna, ka ce ya Allah ka bani aljanna firdausi. Wataƙila idan aikinka bai kai ba a ɗan rage maka, ka dai nemi babban. To annabi yana can, Allah haɗa mu da shi, Allah kai mu wannan aljanna ya rabbi. Aka ce in ka shiga aljannan firdausi ka zo ka shiga wata ba ita ba, sai ka manta. Ma'ana in ka shiga wata kai ba ita ba, ka shiga firdausi sai ka manta, gani za ka yi yanzu ne ka shiga aljanna. To imani mataki-mataki ne. Da haka Allah ya tanadi duk imaninka akwai inda Allah ya shirya zai ajiye ka. Allahu akbar. Ko yanzu a duniya idan Allah ya ba mutum babban matsayi, ko a ofishi ko a ma'aikata, ai kuna ganin abubuwan da ake masa ko na daban ne ko? To haka shi ma a wajen Allah yake, walillahi almasalul a'la. Wanda yafi bin Allah, wanda yafi riko da Allah, wanda yafi neman taimako da agajin Allah da kusantar Allah, insha Allah wannan yana da babban matsayi a wajen Allah. Ya abata ila Jibril nan'a, ya babana, muna kai kukan mutuwansa zuwa abokinsa Jibril. Sai ta tuno Jibrila. Jibril abokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, abokin aikinsa, saboda shi yake karɓo wahayi, aminul wahayi, shi yake karɓo wahayi daga Allah ya ba annabi. Ta ce yau ina Jibrilu zai sa kanshi, zai ɗauko wahayi ba wanda zai kaiwa. Ila Jibrila nan a, muna kai kukanmu, muna jajanta wa Jibril, muna sanar da Jibrilu mutuwar babanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Fatima take faɗa. Falamma dufina, yayin da aka binne annabi, tun ana shirye-shiryen binne shi, ana ta riƙe ta, tana leƙawa, tana ta hawaye. Ta ce atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turaba. Yanzu ranku ya muku, kun ji daɗi, hankalinku ya kwanta, ku ɗebi turɓaya, ku ɗebi ƙasa, ku ɗebi taɓo, ku zuba akan annabi, za ku iya? Ranku ya muku daɗi? Ga gangan jikin annabi ku ɗauke shi ku sa shi a rami ku binne shi, za ku iya? Tana nufin ita kan ba za ta iya ba.
Na'am Fatima, ranar ba za ki iya ba, abu ne mai nauyi, abu ne mai wahala, amma yaya za a yi? Babanki ya ce idan an mutu a binne mutum, da haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama binne shi za a yi. Malam, ita na Fatima ba mamaki in ta faɗi waɗannan kalmomi ba don komai ba saboda matsayin annabi a wajenta da matsayinta a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita ce babbar diyar annabi da take da tarihi. Ba ka jin yawanci akwai wasu matan 'ya'yansa, akwai Ummu Kulsum, akwai Zainab, amma Fatima ita tafi yaɗuwa. Ita ce matar Aliyu ibn Abi Talib, ita ce mahaifiyar Hassan da Husaini, ita ce diyar da ko ziyara ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam in ta zo gaishe shi tana sallama annabi yake tashi yana taryanta, ya tarye ta. Yau kaga baba ya tashi wai ɗansa ya zo gidansa yana mai lale maraba, yana sanda zuwa ibnati, marhaban bibnati, sannu da zuwa diyata. Haka ba annabi yake gaya mata. Ta shiga ran annabi, annabi ya shiga ranta sosai. Ga kama duk duniya ba wanda ya kama da annabi irin na Fatima. Tafiyarta sahabbai suka ce ma yukhdi mishyataha min mishyati rasulillah. In kaga sallallahu alaihi wasallam, in kaga na Fatima tana tafiya iri ɗaya, tafiyarta da irin tafiyar annabi iri ɗaya, ba bambanci. Yanda manzon Allah yake daga kafa ya sauke haka take, saurinsa haka take. Wata ma san tana yi ba, tsabar yanda ka san ƙwariya ce guda ɗaya aka yanka ta aka raba, haka kamar tana da kama da annabi sosai na Fatima. Ita ce yadda yake kai mata ziyara har gidanta tare da mijinta. ‘Yar gidan Nana Khadija. Nana Fatima ya ce mai albarka, ya ce mai alheri, kuma ita ce mai tarihi a cikin matan 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman su isan mai da wani sako, sai suka ce bari su kira Fatima su gaya mata ta je ta gaya mai. Kishi malam irin na mata, duk wanda ya ce zai tara mata a gidansa to yana da buƙatar ya shiga makarantar sanin mata. Ai ƙwarai ku da gaske, in ba kama ai za su buga maka yi ai. Allah sai sa mutum ya zautu. Kishi. Suka haɗu group gida biyu suka rabu. Akwai wanda suke goyon bayan Nana Aisha, akwai wanda ba sa tare da Nana Aisha, suna tare da su Ummu Salama, su Zainab bintu Jahsh. Sahabbai ne suke wani abu, idan za su kawo kyauta, kun san annabi baya cin sadaka. In za su kawo kyauta, wani abun alheri in za su kawo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su nemi ranar girkin Nana Aisha. Ranar girkin Nana Aisha, ma'ana yaushe annabi yake ɗakinta kenan, kaga rabon kwana ɗin nan annabi yana yi. Sai su aika saƙon saboda annabi yana gidanta, amma sauran ranakun matan ba su aikawa. Ashe wannan abun ya ƙullaci sauran matan. Wannan fa a gidan annabi. Ta yanzu kai kana wani mamaki wai dan matarka ta ritsa ka ta ce alhaji ka ji tsoron Allah. Wata matar da ranta ya ɓaci ta ce alhaji wallahi ka ji tsoron Allah za ka mutu fa. Ya ce ke ni zan mutu? Ni mutu ake ya gayyato min? To na sake ki. Bata sani ba ashe shi alhaji ba a ce mai zai mutu. Wallahi ba a gaya masa, ba a ce mai zai mutu, ba a faɗa masa. Mutuwa mutuwa za ki zo mana gidan, to zan kore ki a gidan nan, na sake ki kafin ma mutuwar ta zo. Kun san me suka ce mata?
Ki je ki gaya babanki, falyattaqillaha fina fi amri Aisha. Ki je ki gaya mahaifinki ce ji tsoron Allah akan lamarinmu da Aisha, abin da ake ya ishe mu. Ita ko Fatima yar ake ce, ta je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce matanka sun aiko ni zuwa wajenka. Ya ce me suka ce? Ta ce sun ce a gaya ma ka ji tsoron Allah akan lamarin Aisha, abin da ake a gidan nan ya ishe su. Ya ce me ake yi? Ta kora mai jawabi, gashi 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 gashi. Sai ya yi dariya. Malam duba siyasa malam. Ya yi dariya. Sai ya ce wa Fatima, kina so na? Sai ta ce ƙwarai kuwa. To a lokacin da aka kawo ƙaran, Aisha tana zaune a wurin, ta kifa kanta. Sai ya ce fa ahibbi hadhihi, to ki so wannan. Kina so na? Eh, to ki so wannan. Shikenan amsar kawai, amsar manya. Ai ƙwarai, ka san manyan mutane ba sa dogon zance yayi. Gajeriyar kalma. Kai ma in ka zama don a gidanka, da an yi wani abu sai ka faɗi kalma ɗaya sai ka wuce kawai. Su je su yi ta neman fassara malam. Ce ai baba in ya faɗi magana baya dogon jawabi, kalma ɗaya kawai. Kina so na? Eh, to ki so na. Malam, Nana Aisha da manzon Allah wani sirri ne na Ubangiji da ya ajiye kurin. Shi yasa har da zai zo zai bar duniya cewa yake aina ana gadan, aina ana gadan, yana ciwon nan rashin lafiya, yana gobe ina ne girkin wa nake, ɗakin wa nake. Yuridu yawmu Aisha, yana nufin ranar Aisha. Yaushe Aisha za ta karɓi girki ne? Ciwo ya yi tsanani, yana son ya ji shi a ɗakin Aisha. Malamai suka ce saboda kulawar da yake samu ta fita ko'ina. Akwai yarinta a tattare da ita, ga ilimi, su ɗin ma suna da ilimi, ga kuma dai abubuwa dai a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha hidimarta ga Annabi ba zai lissafu ba. Kuma haka abin yake. Duk wani namiji da ka sani inda ake kulawa da shi, ake hidima da shi, can yake ɗauki, kuma ba laifi ba ne. Ah, to can ake kula da kai. Wacce da kaje za a kula da kai, a kula da kai, a kula da abincin da zaka ci, a kula da lafiyarka, a rinka gaya maka maganganu masu daɗi na faranta rai. Wacce ku in ka je kullum a turɓune. Hajiya me ya same ki? Haka nake, haka Allah yi ni, zaka gyara ni ne? To kaga ina za a yi zaman lafiya? A bani abinci na, baka gani ne ba gashi anan ajiye ba? Yara sun je makaranta, ba ga su baka tambaye su mana. Wallahi malam akwai matan da bana so amfani da kalmar in ce dolaye, ba dolaye bane, bana so in ce dolaye ne. Akwai masu dolantaka, dolantaka, ba su iya mu'amala da miji ba. Duk abin da za ka yi a gida, in ta zo baka amsa da tambaya za ta baka amsa. In ta rena ka ta kai ka gaci, in ka tambaye ta sai ta ce ban sani ba. Kai kai ta magana ba za ta yi ba. Kuma dole in ka zo fita ka zaro kuɗin cefane ka bayar. In baka bayar ba, in ka dawo za ka tarar da tukunyarka ko gawayi bai kai ta duhu ba. Haka ake haƙuri da su. To wanda ya karanta tarihi na mata ya san yadda mace take, ba wani mamaki in mace ta maka zanga-zanga a gidanka. Amma ba zanga-zangan ɗiban kaya ba. Mutane ne masu albarka, amma fa akwai wahalan sha'ani, suna buƙatar haƙuri. Me yasa na kawo muku wannan kisar? Don ku san in har cewa manzon Allah bai kubuta daga challenge mace ta yi challenging ɗinsa ba. Annabi fa shi fa ya zo bayani akan ma tsoron Allah, amma wai an aiko an ce ji tsoron Allah.
To kaifa wani ya zo wai yana bayanin malamin su a wajen matarsa, ka ai malam kaza kaza, ai malam akwai tsoron matar take faɗa, je ka gaya wasu. Mijin fa wai ana yaban mijin, ai mai karatu mai ilimi ne, shek ne karatu. Da haka ka je ka gaya wani. Shi yasa bari in ba ku wata ka'ida malam, duk inda mace galiban majority in dai mijinta malami ne to ba ta jin wa'azinsa sai dai wani malamin. Ku je ku rubuta ku aje, Allah nake gaya maka. Duk inda mutum yake, in dai malami ne mai da'awa mai karantarwa, wai ko shahararren malami, wai ana wani sa kasa ɗinsa ana jin karatu, in an kunna shi ba kaza kaza. Matarsa ana kunna za ta ce kashi. Wallahi ba sa ji. Sai kaɗan, wani ba a buga misali da su, kaɗan ne. Wani ya ga malami yana bayani, an sa shi yana bayani, matan nan ta nutsu, yana kallanta ya ga yadda take, na'am. Sai ya ga cewa wannan karatun to shekararsa nawa da yi, koyaushe ma yana wannan bayanin, ba irin bayanin da bai ba akan wannan. Yana gama shi wannan malamin ma ai bai ma yi bayani sosai ba, amma matarsa ta nutsu. Tana gamawa, ana gamawa sai ta ce kaji malamai. Ba wani bayani, kaji malamai. Kana ƙara wani jawabi za ta faɗi wata kalma. To sai ka yi haƙuri. Wannan fa mai aya da hadisi da maganar Ibn Taymiya da maganar Ibn Qayyim da waye kenan yanda ake gara shi a gida. To ina ga wanda bai da ma ilimin ko bai da kaza bai da kaza. To ku fahimci su ku huta, ɗabi'ar su ce haka suke. Abu na ƙarshe a wannan hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito mana shi a Riyadus Salihin, kuma Imam Nawawi ya kawo shi, yana magana akan wato rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutuwarsa. Da shi za mu rufe rashin lafiyar Annabi da rasuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara rashin lafiya ne a ƙarshen watan Safar. A ƙarshen watan Safar shekara ta 11 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Ƙarshen watan Safar shekara ta 11, mana ya shekara 10, shekara ta 11 a Madina, a ƙarshen watan Safar ya fara rashin lafiya ta barin duniya, kuma a ɗakin Maimuna bintul Harith. Manzon Allah ya yi kwana 13 bai da lafiya, sai da ya sati biyu cir har da ƙarin kwana ɗaya ba lafiya. Amma abin mamaki, a cikin waɗannan kwanaki guda 13 bai daina yawo yana bin sauke nauyin girkin iyalansa ba. Haka dai zai ce a ɗauke shi a kai shi, saboda ya nuna mana muhimmancin sauke nauyi na iyali. Haka aka ce kana fi khilaliha yantaqilu ila buyuti azwajihi. A cikin waɗannan kwanaki 13 ɗin yana ta yawo a cikin matan ɗakin matansa har sai da ciwon yayi tsanani. To sai nemi izini, ya ce da Allah yana so a kai shi ɗakin Nana Aisha ta yi masa jinya. Ina so ka gane kalmar da na ce, ya nemi izini. Ashe hakkin mace ce miji ya je ɗakin ta ya kwana. Kwanan da mazaje suke yi a ɗakin matansu ai hakkin matan ne. Kuma an ce maka hakki, duk abin da yake hakki in fa baka yi ba wallahi sai ka biya. Duk mutumin da yake da mata ɗaya, biyu, uku, ya kuskure ya ɗauke ranar kwanan girkin ta ya je kai wa wata, wallahi a kiyama sai ya biya ta, kuma sai sun yi lissafi.
Ta yini tana maka hidima da kai da 'ya'yanka. Dare ya zo saboda rashin kirki sai ka tafi wani wuri. Shi yasa ake raba kwan Allah ta ce wallahi tallahi malam haka yake mana. Sai ya barka da bakin ciki ka je ka tunanin a'a wanka ne baka yi mai kyau ba, a'a daurin dan kwalinka ne bai yi daidai ba, a'a yaya aka yi haka. Kurin yake shi yake zaɓen wanda ya ga dama, wacce itsane ta ya washe ta sai yayi watanni bai waiwaice ta ba, kuma in bata fito ba ta ga wulakanci. Wani fa shekara guda ya a ɗakin wata mace, shekara ta zo tana magana, ya ce ashe baki da mutunci, daga yin aure na zaki samun ido? Shekara 9 ina tare da ke, Allah ya taimake ni a shekara ta 10 na yi amarya, yanzu shine dan na iya shekara 1 har kin fara samun ido. Shi gogan naka tun da ya aure da ya tare a ɗakin amarya bai daɗa koma ba. Ina so ku gane halin mutane fa, ku san halin mutane fa, wasu mazajen ba su da kirki. To kaji an ce annabi ista'adhana aina ana aina, daga ƙarshe ya ce musu ko za ku yi min izini a kai ni ɗakin Aisha ta yi min jinya? Gaba ɗaya suka ce sun yadda. Me yasa? Saboda sun san matsayin Aisha a wajen sa, fa'adhinna lahu, suka yi mai izini. Yayin da ya je gidanta, ɗakinta, ciwo ya tsananta, ya ce ku ɗebo ruwa ku watsa mini. Daga nan a ɗakin na Aisha aka fara watsa annabi ruwa, bokiti bokiti, guga guga ake ɗiba kawai sai dai a kwaranya masa, tiriri zazzaɓi aka yi ta zuba masa. Kai ta kai manzon Allah yake ce a nemo masa mikhdab, wani kwano babba mai faɗi haka, wani mazubi, ya ce ku zuba ruwa a cikin, an zuba ruwan sai ya ce ku ɗauke ni ku sa ni a ciki. An ga annabi yana zazzaɓi, aka ce yanzu kai manzon Allah kana irin wannan zazzaɓi? Ya ce na'am, ina zazzaɓi kama yu'akur rajulani minkum, kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke zazzaɓi, ni zazzaɓi na ninki ne ake min, nan mutum biyu ake ɗora min. Sai sahabin ya ce wa zalika saboda anna laka ajrani, kana da lada biyu kenan, kana lada kala biyu. Ya ce ƙwarai kuwa. Da haka ciwon da ake samun annabi ba irin ciwon da yake samun gama garin mutane ba ne ba. Sai ta zuba mai ruwa har sai ya nuna da hannunsa ya ce ya isa, ya isa, ya isa. Kun san me yasa ake sa mai ruwa? Litakhfifi hararati humma, dan sauƙaƙa tsananin zazzaɓi, zazzaɓin da yake damunsa a sauƙaƙa shi. Daga nan likitoci suke cewa in zazzaɓi yayi tsanani a jikin mutum, a samu tsumma da ruwa a rinƙa goga masa a jikinsa. Har turawa ma sun yarda da wannan. Da haka yana cikin first aid. Idan ciwo yayi tsanani, zazzaɓi yayi wa yaro tsanani, jiki yayi tsanani, kai kanka tsakar dare ba asibiti, ka fara saka matanka su koyi first aid, su jiƙa tsumma da ruwa a rinƙa shafa ma a fuskarka, a jikinka, yana rage tsananin zazzaɓin. Dan in zazzaɓi ya tsanani yana iya kashe mutum yanzu yanzu. But sai kaga wuta ta ɗauke ya mutu. Ku kula da wannan. Ciwo ya kama annabi har ya kai ga yana ɗakin Aisha baya iya fitowa sallah. Wata rana an zo za a yi sallah, ta'azzara alaihi al-khuruj, fita ta gagara gare shi. Aka zo aka ce lokacin sallah yayi, ya ɗaga kai, jikin yayi nauyi, ba zai iya tashi ba malam. Yace muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku je ku umarci Abubakar yayi wa mutane limanci kurum. Malam ka ji matsayin Abubakar. An cika a masallaci ana ta jira. Wannan kuma shi ke nuna mana tarbiyyar musulunci, ana jiran liman, ana ta dubawa. Bilal ya leƙa ya ga annabi yana cikin yanayi, ya kwankwasa ya ce a gaya annabi ya fito. Aka ce mai ba lafiya, jiki ya yi tsanani. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon ya kai ba zai iya fitowa ya miƙe sallah ba. Ƙwarai kuwa.
Ya za a yi? Ka duba tarbiyyar sahabbai malam. Suka rasa me za su yi, aka rasa wa za a ce sallah. Sai annabi ya aiko ya ce muru Ababakar, ku umarci Abubakar falyusalli bin nasu, yau mutane limanci. A riwayar aka je can, yana can sahun gaba yana zaune haka, Bilal ya je ya masa magana, ya ce bismillah ka zo ka yi mutane sallah. Ya ce eh, in suna so ba, in sun aminta ba, ko za ka yi mutane sallah? Ya ce eh, idan suna so ba, in suna so in yi musu, in ba sa so su sa wani. Abubakar. To wannan kuma shi ke nuna mana ladanin masallaci shine yake da hakkin ya nemi waye zai yi wa mutane sallah. Amma a tarbiyya ta musulunci ba gauga'iya ba. Kada wani ya zo a masallaci kurin ya ce ina wane yake, bismillah. A'a, ladan shi ke da hakki. Dan Bilal shi yake fita ya nemo wa zai sallah, ko in liman din ya ba da wasiya ce ga wanda zai sallah. Duba matsayi irin na Abubakar, ya ƙi ya shiga ya limanci a wurin da ba nasa ba. Dan me? Ba wai dan matsayinsa bai kai ba, ba wai dan darajarsa bai kai ba, a dan bin ka'ida. Shi musulmi duk inda yake yana bin ka'ida, tunda ba kai ne liman ba sai ka tsaya a gefe. In sun girmama ka sun ce bismillah bismillah, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka ce a'a. Wannan ita ce tarbiya. Ita sunna jama'a in dai ana karanta ta to duk tafiya ana samun tarbiya ne, sai ga ana karuwa. Daɗin sunna annabi kenan. To ya ce aje a yi sallah. Kun ga wannan me yake nunawa? Ashe annabi ya yarda idan baya nan waye halifansa? Tambayan ku nake yi. Manzon Allah da kansa a nan ya naɗa khalifa ko bai naɗa ba? Akwai halifancin da ya wuce sallah? Akwai shugabancin da ya wuce sallah? To yaya wani zai zo yana jayayya akan halifancin Abubakar? Shi da kansa ya ce muru Abubakar. A lokacin fa Umar yana nan ba a ce shi ba, Usman yana nan ba a ce shi ba, Aliyu ma yana nan ba a ce su, Abu Hurairah, Jabir, Abdullahi bin Abdullah duk suna nan, ba wanda baya nan ba a ce shi ba sai Abubakar. Mutanen Madina yayin da suka ga ciwo ya tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka zo suka kewaye masallaci, jikinsu fa ya ba su. Madina malam sai ta yi shiru tsit. Abbas baffan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gidan, tunda shi baffan annabi ne. Ya shiga gida ya je ya gano yanayin situation ɗin da annabi yake ciki, dan shine zai iya shiga gidan kai tsaye. Sai su Abubakar da su Umar wadda su surukai ne. Ya ce to mun ga tausayinku ga annabi, mun ga jin ƙwayinku. To a wannan rana sai ga annabin an ɗauko shi, ya ga mutane sun fitinu sun shiga damuwa, sai ga shi an ɗauko shi ana jansa. Aliyu ya riƙo kafaɗarsa ta dama, Fadlu ɗan Abbas shi ma ya riƙo ɗaya kafaɗar, aka rungumo shi haka, baya iya taka ƙafarsa. Ta khuttu rijlahu al-ard, ƙafafuwansu guda biyu suna jan ƙasa. Malam bai zai iya miƙewa ya sallah ba. Abbas ya zo gabansu yana cewa a ba da wuri, a ba da wuri, ga annabi an fito da shi. Me yasa ya fito? Saboda ya ga mutane sun damu, bai fito sallah kaza ba, bai fito sallah kaza ba. Ya ce don Allah a ɗauko shi a haka, amma bai da ƙarfin da zai iya takawa a gaban shi. Jama'a ina magana ne akan mutun nabi, mutuwar annabi da kuma rashin lafiyan da ya kafin ya bar duniya. Abbas yana gaba, Fadlu dan Abbas ya riƙe ɗaya kafaɗar, Ali bin Abi Talib ya riƙe ɗaya kafaɗar. Sai hawaye kawai malam mutane suke a masallaci. Sai zo gindin mambarin masallaci, ƙarshen itacen mambarin masallaci, ya ce ku ajiye ni a nan. Suka ajiye shi, ba zai iya tsayawa ba. Mutane suka zo suka kewaye, wannan yana ture wannan, wannan yana ture wannan. Ya ce alhamdulillah, ya yabi Allah. Malaman tarihi suka ce ya faɗi wasu maganganu a lokacin. Ya ce ya ku mutane, labari ya zo mun cewa kuna jin tsoron mutuwar annabinku, ba kwa so annabinku ya mutu.
To ina so in tambaye ku, akwai wani annabi da ya taɓa dawwama a duniya? Ban koya muku tarihin annabawa kafin na bar duniya ba? Ban karanta muku ba? Ina annabuwa ne, ina annabuwa ne. Akwai wani annabi, hal nabiyun khullida fi dunya? Akwai wani annabin da aka dawwamar da shi a duniya, akwai shi? Suka ce babu. Yace to me abin mamaki idan Allah ya kawo ni kuma ya karɓe ni? Ala inni lahiqun bi rabbi. Ku saurara, ina shaida muku ni zan haɗu da Ubangiji na, zan tafi wajen Ubangiji na. Sannan kuma wa innakum lahiquna bi, ku ma za ku biyo ni. A cikin ku duka, ko ku yi kuka ko ba ku yi kuka ba, ko me dai sai kun biyo ni inda na tafi din za ku tafi. Shine ma'anar innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Zaka bar duniya, zaka mutu, su ma za su mutu. To ine muku wasiya da ƴan uwana almuhajirin al-awwalin, manyan sahabbai da suka yi hijira na farko suka baro Makka suka taho Madina, ku kula da su khairan. Kuma wa usil muhajirin fi ma bainahum, su ma almuhajirun din ina musu wasiya a tsakanin su su zauna lafiya. Saboda Allah yana cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yace al'amura za su gudana da ikon Allah, kada ku rinka yin gaggawa. Haka annabi ya ce musu, fa inna Allah la yu'ajjilu bi ajalati ahadin. Allah baya yin gaggawa fa akan lamarinsa, don wani yayi gaggawa shi Allah ba a sa shi ya gaggawa. Wanda kuma yana ganin zai rinjayi Allah to ya je yayi, wanda kuma iya yaudari Allah a cikin ku to Allah sai ya ɗau mataki akan shi. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ine muku wasiya da al-ansar, mutanen Madina, ku kula da mutane. Wal imana min qablikum, Allah ya musu wannan shaida, su ne masu masaukin mu, su ne masu imani. Yace ku kyautata musu. Yace kun manta alam yushatirukum fi thimar, ba sun ɗauko 'ya'yan itacensu da amfanin gonansu suka raba muku gida biyu, suka ɗau rabi suka ba ku rabi ba lokacin da kuka yi hijira? Lokacin da aka yi hijira ba mutumin Madina mai kuɗi zai zo ya ɗauki kuɗinsa, ya ɗauki dukiyarsa, ya ɗauki gonarsa, ya ce abokinsa ɗan Makka ka zo ka ɗauka ba? Ya ce to za ku manta da su, kada in na mutu ku manta da su. Kuma ba su buɗa muku a wuraren zama a gidaje ba, alam yuwassi'u lakum fid dar, ba su buɗa muku gidan zama ba. Mutumin Madina ba ya yanka gidansa gida biyu ya ba wa abokinsa ɗan Makka ba? Kai ba su ba ku matansu kuka aura ba? Mutumin Madina fa zai zo ya ce wa matansa kaza, ɗaya ta ya saki ɗaya, ya zaɓi ɗaya, ya sake ta ta yi idda, abokinsa ya aura. Duk an yi wannan yan uwantaka. To kada rowa ta sa ku rabu da su. Yace kuma duk wanda aka sa muku a cikin mutane guda biyu aka sa muku ɗaya, to ku zaɓa, ku ɗauki alherinsa, ku yi haƙuri akan kuskurensa. Malam ya gama musu wannan, an rabu. Wata rana mutane suna sallar asubahi ranar Litinin 13 ga watan Rabiul Awwal, a wata riwaya 12 ga watan Rabiul Awwal. Abubakar ne yake yin limanci a lokacin, ciwon yayi tsanani da annabi ba zai iya fita ba. Kawai sai gashi an ga annabi yana ɗaga labulen ɗakin Aisha. Daman ɗakin na na Aisha da masallaci kamar wannan mambarin, kawai labule ne yake ɗagawa sai ya shigo, sai ya shiga wurin limancinsa. Ana cikin sallah Abubakar iya limanci, kurun sai ya ga manzon Allah iya kwanciya ɗaga labule haka. Ka duba malam adalci da tsoron Allah. Ka san me tsakanin masallacin da ɗakin ko ƙofa babu, labule ne. Kuma a haka yake kwana a ɗakin. Waye isa ya zo wajen?
Tarbiya. Sai aka ga kawai ya ɗaga labule, yana kallon su, yana kaɗa kai, yana murmushi, amma yana cikin tsananin ciwo da zazzaɓi. Yana murmushi, yana murmushi, yana murmushi, yana murmushi, ashe murmushin rabuwa ne. Abubakar da ya ga an ɗaga labule yana cikin limanci kawai sai stepping back, sai taka ɗaya biyu haka, yana limancin sai ya yi baya. Shi a tunaninsa annabi ya zo ne zai shigo zai yi limanci, bari ya bashi wurinsa. Duba tarbiya malam, a sallar ma sai da aka ba da annabi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Kawai sai tuno wannan sai koma baya. Ashe annabi ba fitowa zai yi ba, in ma zai fito ba zai iya limancin ba. Fa ashara ilaihi, sai annabi yake nuni wa sayyidina Abubakar yana cewa tsaya inda kake, tsaya inda kake, tsaya inda kake. Duk sahabbai murna fa suke yi, suna alhamdulillah yau annabi zai mana limanci, alhamdulillah yau annabi ya samu sauƙi zai sallah. Ina sai ce da ya ga za su fitinu da shi saboda farin ciki akan fito wanda zai yi, sai ce atimmu salatakum, ku cika sallarku, ku cika sallarku, ku cika sallarku. Ya koma ɗaki ya sake labulai, fitowar da bai sake yi wa kenan. Wannan asubahin lokacin rana tana fitowa da safe, walaha kwatsam kawai sai aka ce da mutane annabi fa Allah ya masa rasuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da walaha da safe haka gari yayi sha kurum, sai mutane suka ji ana cewa mata Rasulullah, mata Rasulullah, wa lahiqa bi maula. Annabi ya rasu ya haɗu da ubangijinsa. Habba, a ranar 13 ga watan Rabiul Awwal, a lissafin boko 8 ga watan Jun shekara ta 633, a wancan kuma shekara ta 11 kenan bayan hijira annabi, 13 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 11. In ka buga lissafi shine 8 ga watan Jun shekara ta 633. Daga nan sai ka bugo yanzu annabi shekararsa nawa a cikin ƙasa. A lokacin da Allah ya masa rasuwa a lissafi na ƙamariya yana da shekara 63 daidai da ƙarin kwana uku, 63 da kwana uku, 63 da kwana uku. A wani lissafin kuma da huɗu ne. Abubakar baya nan a lokacin da annabi ya bar duniya, yana wani unguwarsa, wani gidan shi a wata unguwa mai suna As-Sunha, tana nan a Madina har yanzu. As-Sunha, manazil Bani al-Haris kenan, min al-Khazraj, bin al-Khazraj. A wajen wata matarsa mai suna Habiba bintu Kharija, a can ya kwana, Ibn Zaid, da yake su suna da matan, kowace mata da gidanta, a can ake kwana. Wallahi malam, ana ba da labari da safen nan, daman tun da annabi ya kama ciwo gidan kullum a cike yake masallacin nan, wasu ba sa iya tafiya ma gida. Kurin Umar ya zo ya ga mutane sun cika masallaci, sun cika gidan annabi malam, an yi dafifi, an rasa abin da za a yi kawai, wasu sun kefa kai suna ta hawaye, wasu sun rasa yadda za su yi, wasu ma sun ruɗe. Umar ma yana cikin wanda suka ruɗe. Kurin sai ya zare takwabi. A'a, ya ce man ya ƙulu mata Rasulullah, waye ne ya ce annabi ya mutu a cikin ku? Waye faɗa cewa manzon Allah ya bar duniya? Waye? A gaya mana shi. Ya ce sam bai mutu ba. Innama ursila kama ursila ila Musa, ursila ilaihi kama ursila ila Musa. An aiko masa ne kamar yadda aka aiko wa Annabi Musa, aka ce ya je za a gana da shi.
Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kwana 10, kwana 30, kwana 40 da Annabi Musa ya ce inna ma ghaba ka ghaibati Musa. Annabi ya buya ne kamar yadda Musa ya buya. Zai dawo. Annabi Musa da ya tafi ba ya dawo, to shi ma annabin ku zai dawo, in ji ba, in ji Umar. Ya ce wallahi ina fatan annabi sai ya dawo, an yuqatti aidi rijalin wa arjulahum, sai ya yanke hannayen wasu da kafafuwansu wanda suka yi laifi. Malam sai Abubakar ya samu labari gashi ya dawo, bai tsaya ko ina ba sai taho gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ga mutane suna ciki, bai yi wa kowa magana ba, ya shiga tashin hankali, ya shiga damuwa. Kurin sai ya shiga ɗakin Nana Aisha. Ashe annabi a ɗakin Nana Aisha ya rasu. Ya tarar da shi a kwance an lulluɓe shi musajjan, yana lulluɓe, bai yi wa kowa magana ba. Ya ɗaga mayafin ya leƙa, ya tabbatar annabi ya rasu. Ya sumbance shi tsakanin nan goshinsa da hancinsa, a nan ya sumbance shi. Ya ce tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah, ka tsarkaka, ka yi daɗi, ka yi kyau, kana raye ko kana mace, Allah bai zai taɓa haɗa maka mutuwa guda biyu ba, mutuwa ƙwaya ɗaya ce kuma ka riga ka yi ta. Kurum sai ya mai da mayafi, sai idanuwan Abubakar suka cicciko da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai ya fashe da kuka, bai iya mallaka ba, sai shi shekar kuka yana tufiya wallazi nafsi biyadi, ya rasu, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, ya rasu, ya rasu. Haka Abubakar yake faɗa, yana riƙe kukan saboda annabi ya hana a yi kukan mutuwa, amma yana ya rasu, ya rasu. Amma fa Umar shi kuma yana can ya hau kan mumbari a masallaci, yana ta faɗa yana cewa bai mutu ba. Kaga an samu saɓani. Me yasa Umar ya faɗi wannan? Ruɗewa yayi malam, gani yake bai kamata a ce annabi ya mutu yanzu bayi. Abubakar yana zuwa, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin siyar, ya kalli Umar ya ce ya Umar, ya ce ijlis. Yana kan mumbari ya ce ya Umar zauna. Malam duba girmamawa, abokanai ne fa, amma kowa ya yadda Abubakar yana da wata daraja ta musamman. Kuma malam duba yadda ya karɓi shugabancin tun yanzu. Shi yasa ake so duk inda jagora yake to ya riƙe jagoranci. Kar babanka ya mutu a gida ka zo ka fi kowa lalacewa. Maza maza ɗauki ragamar abun, ka fara saita abubuwa a cikin al'umma. Kai ne a gaba, an samu matsala, an samu mutuwa, rungumi abun maza maza ka kama saita al'amura, kaka bari abubuwa su lalace. Ya ce ijlis, zauna. Umar sai ya zauna da takwabinsa. To Abubakar ya ba da umarni, sai ce ayyuhan nas, ya ko mutane. Ya kama huɗu ba kenan, ba ranar Juma'a ba, ran Litinin da safe sai ga Abubakar yana huɗu ba. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda Allah yake bautawa to ina shaida muku Allah a raye yake baya mutuwa. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda Muhammadu yake bautawa a cikin ku to ina shaida muku yau dai annabi Muhammadu ya rasu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ya kawo waɗannan ayoyi wa innahum mayyitun cikin suratul Zumar da Ali Imran. Umar ya ce wallahi laka anni lam atlu hadhihi al-ayat qattu. Umar ya ce wallahi kamar ban taba karanta waɗannan ayoyin gaba ɗaya a duniya ba, yau nake jin su sababbi fil aleda, na manta, na rude.
Malam, duba yadda Qur'ani yayi tasiri wajen kwantar da hankalin bawan Allah nan da al'umma. Malam, duba tasirin Alƙur'ani a cikin musulmi malam. Wallahi inda an bar Umar a wannan lokacin zai iya sare maka wuya in ka ce annabi ya rasu, saboda ya ruɗe. Amma me ya dawo da shi sai ti ayoyi. Shikenan, ka ce ayi haƙuri, ka zo ya za a yi, za a yi masa wanka ko ba za a yi masa wanka ba? Suka yi ta saɓani, a za a wanke shi da kayansa ko a cire mai kaya? Suka yi ta saɓani. Kurum sai suka ji, kamar yadda wata riwaya ta zo a sira, suka ji kawai ana magana ana cewa la tujarridu rasulallah, kar ku kwaɓe annabi, kar ku kwaɓe mai kaya, ku bar shi, waqsiluhu fi thawbayhi, ku wanke shi a cikin kayan sakawansa, ku yi masa wanka, ba irin kowa ba ne ba. Ya za a kwaɓe annabi, kar ku kwaɓe shi. Da haka duk tarihi abin da ya tabbatar an yi wa annabi wanka ne da rigarsa a jikinsa. Wane mutum, wane mutum, wane mutum. Ya za a yi wajen binne shi a kabari? Lahadu za a yi masa ko shakku? Aka yi ta saɓani, aka tura masu tonon kabari guda biyu da mai lahadu da mai shakku. Nau'in kabari da ake tonawa a tafi da shi gaba ɗayansa sai an je ƙasa sai a fafake alƙiblar, shine lahadu. Shakku kuma irin tamu ta gida wanda ake yau da gobe. Da aka shi annabi sai aka yi masa lahadu, aka tona sai da ya zurfi aka fafake ƙasan aka sa shi. To da aka zo sallah, da aka zo yi masa wanka, waye wanke shi? Ali bin Abi Talib. Na'am, shine dan uwansa, shine kanin shi, dan babbansa, yana shiga gidansa. Da aka shi yayi wa annabi wanka. Abbas ya zo shi ma baffan annabi ya kama masa, saboda wankan mutuwa mutum ɗaya baya iya yi. Da 'ya'yan Abbas ɗin guda biyu, da Fadl da Qusam ibna Ibn Abbas, a wata riwaya aka ce da Usama ibn Zaid. Waɗannan mutane biyar ko shida su ne suka yi wa manzan Allah wanka. Akwai Shuqran a wata riwaya. Wani irin likafani aka yi wa annabi? Likafani ƙwaya uku ne, ƙato guda ɗaya mai faɗi da zai lulluɓe mutum gaba ɗaya, sai kuma zani a matsayin wando kamar yadda mata suke ɗaura zani, sai riga da aka naɗe haka, aka yanka wuyar rigar haka sai aka zura mai, kawai sai aka naɗe shi a cikin wannan abun guda uku, aka ɗaɗɗaure aka sa shi a cikin kabari. Daga nan ya zama sunna duk mutumin da ya mutu in dai za a yi masa irin na annabi to likkafani ƙwaya uku ne, amma na mata kuma ƙwaya biyar. Ita mace ana sa mata hijabi saboda gashi a lulluɓe kan, sannan ana ɗaurewa cinyoyinta saboda galiban mata suna da manyan cinyoyi, to sai a sa wani kamar gyale sai a ɗaure cinyoyin, to shine ya zama guda biyar. An rufe annabi, an sa mai likkafani. Kuffina suna sassan fi salasati aswabin bidin suhuliyya, farin tufafi ne aka yi wa annabi likkafani, kuma wanda aka kera su a garin Suhul, shine Suhuliya. Babu rawani a cikin likafanin annabi, ba rawani. Duk wanda ya mutu aka ɗaura masa rawani to ba a yi irin na annabi ba, ba rawani, ba riga kuma, ba a ɗinka riga ba, ba ɗinki ko ɗaya a likafani, shine sunna. Riga sai dai a yanka wuyar, a yi alamar wuya kawai a zura kan. Allahu akbar, Allahu akbar. Yayin da aka gama yi masa wanka sai aka ɗora shi akan wani gado kamar makara kenan. To ya za a yi mai sallah? Duk aka ruɗe aka rasa yadda za a yi. Wa zai mai sallah, ya za a yi? Aka ce kai, ai annabi ya fi ƙarfin mutum ɗaya ne zai masa addu'a ya wuce mai sallah. Aka ce ai ta shigowa, kowa ya zo ya kawai. Yanda yake akan gadon nan ko akan wannan makarar, haka sai mutane 10 su shigo su yi addu'a, su yi addu'a, su yi sallah. Wacce ƙabilar ta zo ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta yi sallah. Wane ya zo, haka aka yi ta layi, a shiga a fita, a shiga a fita, a shiga a fita. Kaga sallah mu ana haɗa mutane ne gaba ɗaya, liman ɗaya ya ko shi ba haka aka yi mai ba. Shikenan ba wanda ya limanci ko mutum ɗaya a sallar annabi.
Kowa shi yayi masa, kowa shine liman din, saboda shine ai girman. Sai aka zo za a sa shi a kabari, aka ce ina Aliyu? Ya ce gashi. Aliyu ya shiga. Ina Abbas? Aka ce gashi. Ina 'ya'yanka guda biyu? Aka kira su da Fadl da Kusam da ma Warshu, aka hada da shi. Afwan, waɗannan mutanen gaba ɗaya uku, da Fadlu da 'ya'yansa da Aliyu, huɗu kenan, su ne suka sa annabi a cikin kabari. Su suka ɗauki jussa, suka ɗauki gangan jikin annabi suka sa a cikin kabari. Bilal shi kuma bayan an binne annabi shi ya ɗebo ruwa ya yayyafa akan kabarin. Kun san akan yayyafa ruwa akan kabari, duk da cewa ba wani abu ne na dole ba, to amma dai Bilal ya yi wa annabi ya yayyafa saboda ƙura da abin nan, ya gyaggyara kabarin. Iya tudun kabarin annabi bai wuce kadar shibir ba, taƙin hannu ɗaya ne. Da haka sunna duk wanda za a binne shi to a gwada kada tudun kabarin ya wuce taƙin hannu ɗaya, shine sunna. Dan a rayuwarsa ma ya ce wa Aliyu ɗauki magirbi, duk kabarin da kaga ya wuce taƙin hannu ɗaya ka sare shi. Da haka abin da mutanenmu suke yi na binne kabari, a ɗaga kabari him ƙasa kamar wannan teburin, bid'a ne, ba addini ba ne, al'ada ce mara kyau. Amma duk da cewa dukkanin kabarorin mu galiban haka ake, amma kuma baya nuna shine daidai. Ya ya kamata a yi? Tono ya kamata a yi mai zurfi idan ana jin tsoron kada kabarin ya buɗe, ruwa ya buɗe shi. Me yasa mutane ba za su yi tono mai zurfi ba? A yi tono mai zurfi sai a saka mutum a can cikin ƙasa, sai a sa ƙasar iya sunna yadda annabi ya ce a yi. Abin da manzon Allah ya ce duk ba a yi ba shi ake yi. Ya ce ga yadda za a yi, ba a yi ba. Sai an gama a zo a ta kafa alluna, wani ma a ɗauko bulo na siminti a sa, wani ma har da tayil ake sa masa, duk bid'a ne. Da wani rubutu da ake, duk wannan bid'a ne, duk ba addini ba ne. Da wani dasa bishiya a kai, da wani waye-waye da sauransu duka. To haka aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan suka dawo gida kuma aka kama maganar ya za a yi, ya za a yi. Maganganu ne masu tsawo wajen naɗa khalifa. Ku yi haƙuri, a nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Maganar naɗa khalifa shi kuma in karatu ya zo kan gaba sai mu yi shi. Allah ya yafe mana, Allah ya ji kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa kabarinsa ya zama mai haske, ya haskaka mana namu kabarukan dan albarkacinsa. Allah ya haɗa mu da shi cikin gidan aljanna. Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Anan za mu dakata insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.